من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري.
آمين.
ويسر لي أمري.
آمين.
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين.
Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci domin ci gaba da gudanar da abin da na sauƙaƙa na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin tafsirin Diya'ut Tawili fi Ma'ani Tanzil, haɗin gwiwa da sauran tafsirai kamar Aljami'u li Ahkamil Qur'ani na Imam Al-Qurtubi. Muna neman muwafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna cikin wannan sura mai suna Suratul Jasiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق، فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
To, bayan subhanahu wa ta'ala ya ce ya gaya mana dai ga ni'imominsa waɗanda ya kamata a tabbatar da shi ne Allah, tun daga abubuwan da ya yi daban-daban daban, in tun inda ya fara inna fi samawati wal ardi la ayatin lil mu'minina, har zuwa watan magana wa ma anzalallahu minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al arda ba'da mautiha wa tasrifir riyah ayatun liqaumin yaqiluna. Dukkan waɗanga ayoyi ne, ga sunan, ga sunan, ga sunan daban-daban. To sai Allah ya ce tilka, waɗancan ayoyi da an ka faɗi, ayatullahi, ita ce ayoyin Allah, hujjajuhu dala ala wahdaniyati, hujjojin Allah mai nuni akan Allah shi kadai shike, wa kamali qudrat iqtidarihi, da kuma cika ikon Allah. Nataluha alaika, muna karanta ta gare ka, hali ne daga cikin fa'ili, amiluha ma'anar ishara na tilka ɗin nan, bil haqqi, kuma da gaskiya. Shi Alqur'ani kamar ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. To kuma bil haqqi tabbace ne, magana wadda ba ta tashi. Su muna karanta ayoyin Allah gare ka bil haqqi. Shi yasa Allah ya ce game da Alqur'ani, inna anzalna alayka qawlan saqila, mun saukan maka da magana mai nauyi, ita ce Alqur'ani, saboda ba ƙaramin al'amari ba ne. Fa bi ayyi hadisin, to da wani labari, ba'dallahi, bayan Allah, watan bayan magana Allah shine Alqur'ani, wa ayatihi, bayan ayoyin Allah da hujjojin Allah wadda a cikin Alqur'ani, wannan kenan. To yu'minuna, mutane suka imani. Fassara ta farko kenan. Aw taqdimul ismil azam ta'zimul li ayati llahi, ka qaulika ajabani Zaidun wa ilmuhu, ko kuma gabatar da al ismul azam da an ka ce fa bi ayyi hadisin ba'da llahi, an ka gabatar da shi sunan Allah, watan an ka gabatar da sunan Allah sannan an ka gabatar da ayoyin Allah. Ba a ce fa bi ayyi hadisin ba'da ayatin lahi, sai an ka ce ba'da lahi sannan wa ayatihi, sai ba da misali ga Larabci. To bisa ga fassara farko, watan akwai kaddarta almudafu, fa udifa ayatu ala hadisi, sai an ka zo an ka raba ayoyi bisa ga magana Allah. Me aka ce ma wannan adafi? Adafil mufassali alal mujmal. Ai Alqur'ani balarabe ne, an fahimta. Wannan fassarar wannan aya da ita da fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, ba wai kamar yadda wasu ka fassarawa ba, wai da wani hadisi bayan na Allah da ayoyin Allah mutane suka imani. Wai an fassara sai a ce to da Buhari za ka yi imani, ko da Muslimu, ko da Abu Dawuda, ko da Tirmizi?
Can kuma fabi ayi hadisin, da wane hadisi, fabi ayi hadisin ba'dahu, bayan Alkur'ani mutane suka imani. To wannan fassara babu wanda ya fassara ta daga cikin shugabannin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara ta ba, domin ai hadisai nashi ne, bayani ne. Ai shi hadisi bayani ne. Fa huwa al-mufassiru lil kitabi wa inna ma nataqa ar-rasulu bihi lana an rabbihi. Ai shi hadisi fassara Alqur'anin ne. Abinda fa aka nihi da hadisi, yan uwa, Allah ya ce ku tsaye da sallah, shikenan. Sai an kaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gwada masahabbai ga wanda aka tsaye da sallah. Tun farko ga yadda za a yi arwalla, ga yadda za a yi sallah din, ga kabbar harama, ga mi. To wanda ya ce duk bai yarda da wannan ba, shi ma abin da zai in zai sallah ba za ka yi mamaki ya sallan nan take, don sai ka yi mamaki. Don duk wasu abubuwa ba magana a yi ruku'i a ɗaukako, ya ce ne ku yi ruku'i ba warka umar raki'ina, ba magana a ɗaukako daga ruku'i, ba dai iƙama. Tun farko an ce Allah bai saukar da iƙama ba. Duk sauran abubuwa waɗanda aka yi babu, ba magana a tahiyatu, babu magana zaman tahiya, bare ma a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a tahiyar ƙarshe, bare a nemi tsari daga abubuwan nan guda huɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce a nemi tsarin su: fitinar rayuwa, fitinar mutuwa, azaba kabari, azaba wuta da azaba kabari, sannan azaba mara albarkan nan Dujjal. To duk babu wannan ne, babu assalamu alaikum, duk babu su. Ai an fahimta, duk in ka zo ka buga sallar duk babu. Tambayoyi na nan da yawa. In ka bibiyi tambayoyi 100 da Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe ya aika, to ai ma ba 100 ba, tambaya 10 in an ka tsame cikinsu ba su karɓuwa. Ba magana adadin raka'a nawa. Allah ya ce a yi sallah, amma cikin Alkur'ani akwai inda ya ce wata azuhur raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku? Babu wannan niyya. Hatta da sallar nawa ce fa, Alkur'ani bai ce ku tsaye da salloli biyar ba. Hadisi ne ya zo ya tabbatar da salloli biyar. Shi dai Alkur'ani ya ce fa aqimus salata, to ku tsaye da sallah. Kun gani, za ka yi ta ganin irin wannan ne. Duk mutumin da ya raba Alkur'ani da sunna, ya ce bai yarda da bayanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wallahi addinin shi ba cikakke ba ne. Ya dai dawo ga hanya, ya bi daidai. Saboda ko kai yanzu in ka karanta, ko shi yanzu in ya karanta, sai ya yi ma almajiran shi bayani. A to wani bayani zai mutane, tunda bayani bai yarda da bayanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce mun saukan maka da Alkur'ani litubayyana linnasi, don ka yi wa mutane bayanin abin da an ka saukan musu. Allah ne ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Shi yanzu gaban su sahabbai, gaban su manzo Allah yayi wani abu, suna da ikon su yi watsi da shi? Suna cewa Annabi ya saba ma Alkur'ani, da sun zama kafirai. Wanda duk ya ce Annabi ya saba ma Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam, to ya zama kafiri. To kuma in ba su bi Annabi ba, kuma Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu, abin da duk ya ce ku bari, ku bari. Sannan Ubangiji ma cewa man yudi'ir rasul faqad ada Allah, wanda duk ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya da'a ga Allah. Ubangiji cewa falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi. To gashi nan ayoyi da dama, kuma shi an ce yayi bayani. Alqur'anin ga zai karanta sahabbai, kuma duk cikin Alqur'ani yas'alunaka, yas'alunaka. Akwai ma malamin da ya littafi akan yas'alunaka na Alqur'ani mai girma, yana nan duk ya cirke duk inda yas'alunaka cikin Alqur'ani mai girma, to ya hitar da bayani, ya yi littafi akan haka. Ba irin banda littafin wannan farfesa ɗin da ya rubuta littafi mai suna Yas'alunaka fid Din wal Hayati, shi fatawi da ya kawo cikin Alkur'ani da sunna. A'a, shi wannan malami yas'alunaka na cikin Alkur'ani duk su ne yayi ma sharhi, da wanda ya shahi ibadatu, da wanda ya shahi yas'alunaka anir ruh, qul ruhu min amri rabbi, to mi an ruhin nan menene, kaza kaza kaza.
To sallan nan akwai maganar ishara ga lokutan sallah. Aqimis salata ɗarafayin nahari wa zulfan min al-layli. Za a ga ishara ga lokutan sallah, amma sallan nan nawa ce? Menene sunan sallolin nan? Don ya dai faɗi sallar la'asar ƙarara, shi ne ko ya faɗi wa ƙur'an alfajiri, inna ƙur'an alfajiri kana mashhuda. To ta an ji lokutan sallah. To sallan nan raka'a nawa nawa ce? Shi yasa ko tsakaninsu suke da kai da kawo, raka'a nawa nawa ce? Akwai magana a nan. To wannan fa sallah kenan. Yanzu su sahabbai sun ga annabin rahama alaihi salatu wassalam ya zauna gaban su yayi arwalla. To ai abin da yayi bayani ne yayi na ayar da ta yi magana arwalla, idza kuntum ila salati faksulu wujuhakum. Sun ga annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam gaban su yayi sallah, ya wanke hannuwa zuwa wuyan hannu, ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa, sannan ya yi wa farilla ta wanke huska, ya wanke hannuwa zuwa mirafikai, ya shahi kai. To sai su sahabbai za su ba su ce a abin gada mun kaga annabi na yi alaihi salatu wasalam, mu babu ruwanmu da shi, yadda dai mun kaga aya ta ce. To wane ne malamin aya? Wa zai bayanin ayar? Kuma wanda zai bayanin ayan nan, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ba jama'a, bai magana ta son zuciya. Kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kun ka gane ni ina sallah, gani ni ne, ku yi sallah yadda kun ka ga ina sallah. Ku zo anni manasikakum, ya jagorance su yayi hajji, ya ci to ku riƙi ibadodinku. Ya za a iya tsara azumi? Azumi ya ce a yi wasu hukumce hukumce azumi duk shi ya yi bayani. To bare zakka. Koran nan na ba da misali abin da ya taba faruwa da daɗewa, ya yi shekara a ce fiye da 30 da wani abu. Allah ji kan malaminmu, babanmu, Malam Jelani Sabon Fegi. Asali wanda ya ga matsalar shi Malam Abdullahi Sabon Fegi, Allah ji kan shi, da ya je sai ya ga wani na wa'azi a nan sabon masallaci lokacin na Sabon Fegi Kano, ba a daɗe da buɗa shi ba. Yana wa'azi ya ce duk wanga Alkur'ani ɗai mun ka yarda da shi, duk wasu hadisai da littafai ba mu yarda da su ba. Shi malam ya so magana da shi, yana ta sai ce to ka bari zan dawo jibi, akwai wanda zan zo da shi, to za a zo a yi tattauna da kai. Ce ya yarda. Sai shi malam ya zo da Malam Abdulkadir Jilani Sabon Hegi tare da marigayi Aliran Mashagira, duka Allah ji kansu sun tafi. Sai aka zo nan bakin masallaci, abinda ana tare da laspika, ba zan manta ba, sai an ka bashi laspika, ce a wannan kafirci ne, babu magana da shi, Qur'ani bai ce mana mu yi ba. Ce to shi kenan. To inda nika son muhabbu shahida wurin zakka ɗai malam ya riƙe shi wurin zakka, sai ce to yanzu gata mala, Allah ya ce a ba da zakka, ya ga ayoyi kaza, ya faɗi duk ayoyin zakka, mun ji Allah ya ce a tsaye da sallah, ba da zakka. To yanzu tambayar da nika yi maka shi, ita zakkan nan da mi da mi aka wa zakka? Mi za a cire a bayar? Allah da ya faɗa mana waɗanda za a ba, ba mu da shakku, ya faɗi can innama sadaqatu lil fuqara'i a cikin suratul Tauba. To mun ji waɗanda aka ba zakka guda takwas. To yanzu da mi da mi za a yi ma zakka? Mun ji wasu abubuwa Allah ya faɗi na noma, ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi. To ka faɗa mana da mi da mi aka wa zakka, sannan kuma mi aka hitawa. Ya ce komi da dukiya ana wa zakka, komi. Ya ce komi ka ce yi. Yanzu sutura ka dukiya ce, ana yi mata zakka? Ce ana yi mata. To kamar mi za a hitawa? Sai ce Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu. Ya ce a ba wani za ka yi ma wannan ba, ni za ka karanta ma wannan ba. Ka ce Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu, kuma ka ce wai kuma wurin hitar da zakka aka nihi. Wa ya faɗa maka wannan ne? Ba wani za ka wannan ne ba. Sake.
Tunda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka yarda da fassarar da ya masa sahabbai ba, ka ƙaryata duk sahabban manzo Allah cewa annabi bai wadi ba, to ni zaka faɗa ma fattaqullaha mastata'tum ka ce kuma shi ne aka a'a. Yana iya bada ita duk gaba ɗaya. To haka zaka ba mutane fata kowa cire tabuwar shi ya bayar. Aka yi ta yi akai a kawo nan akan menene aka wa zakka, sannan gwargwadon mi aka ɗebe. Aka ce malam za ka tsayo gaban jama'a ka ce Allah ya ce a tsaye da zakka, mutum ya tashi ya ce to malam na noma ni zan bayar, shi dai Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi. To akramaka Allah, yi mana bayanin haqqahu ɗin nan ne, menene haqqahu? Shikenan aka yi aka kai ƙarshe dai. To amma dai abin sha'awa, wannan malami wanda a da adda wannan aƙida Allah ya shiryar da shi kuma ya koma malami ahlus sunna, kuma da Allah ya shiryar da shi duk garin waɗanda ɗaliban shi kuma duk gaba ɗaya sun bari. Wannan shi abin sha'awa. To wannan sadda an kai wannan muƙabala muna yara 'yan shekara ba mu ci shekara 20 20 ba wannan lokaci gaban mu an kai wannan diya. Don haka irin waɗannan mutane malam sun daɗe suna ba addini gudunmuwa. Wannan shi malam shi ya gani ya yi sauri ya zo ya ja Malam Abubakar Aliyu, ya zo ya ja Malam Abdullahi, ya ja Malam Jelani, aka ce to kuma tun wannan lokaci Allah ramma mahaddacin Alkur'ani da Shagirawa. Shi yasa Allah ji kanshi sai in ce tsohon mahaddacin Alkur'ani. Ni ce tun wannan lokaci har Allah ya karɓe shi da shi muka yi zama memba a cikin kwamitin hitar da lokutan sallah, Malam Shagira. Kuma himma ko ta halin kaka a zo a yi taro, ko sadda kwamitin wani lokaci yakan kwashe watanni ko da ɗan alawus ɗin da aka baiwa bai ba samu ba, amma ba su taɓa bari ba. Haka nan za a zo kullum a zo a zanna a yi mitin a hitar. Wani lokaci ba ma abin da za a samu, a'a, yadda za a yi ƙoƙari dai a buga takardun. Yanzu wannan kenan ne yadda za a yi ƙoƙari a buga takardun. To Allah ji kansu. Don haka da yawa mutane waɗanda su yi ma addinin Allah hidima. Don haka waɗannan bayan Allah, mu ga kowa abinda muka fata ya dawo ga daidai. Ai an fahimta, yahi ya dawo bisa daidai, mu koma ɗai a dawo bisa ga littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sunna annabi bayani ne na littafin Allah. Amma jama'a, kamar yadda na faɗi ga wata huɗuba, in dai ana magana mutanen da na girmama littafin Allah, suka yi ma littafin Allah hidima, wallahi tallahi duk duniya babu kamar ahlus sunna, malaman ahlus sunna, har da ta kira'o'in shi, riwayoyin shi, duk malamai su ne sun kai tsaye tafsirin shi da yi mashi hidima, da yi mashi hidima da hardatar da shi. Jama'a, duk suwa sun ka haddatar da littafin gana Allah, suka tsare shi, ajiyar nan da Allah ya ba su bi mastuhfizu min kitabillah, malamai sun yi tsaye sun tsare wannan diya. Shi yanzu wani wanda har zai ce maka Alkur'ani, to banda riwaya guda bai san koma wace riwaya ba, sannan riwaya ma bai san wadda take ba. Tunda ai kwanaki ga wani ya hito yana gyara ce, to yana gyara ga su ma masu cewa Qur'aniyuna. To inda ya kai masu gyara, waƙafi da aka yi ƙarshen aya, ya ce saɓan Allah ne, canza ma Allah ne, a ce yu'minun, ya ce saɓa ma Allah ne. A inda za a karanta yu'minuna a wuce kowace waƙafi a hitar. Amma shi ga sallah ya ce da sujadar da ruku'i duk babu su. Abinda a sallah addu'a, ka yi tsaye dai ka yi addu'a, shi kenan ka yi sallah. Shi kuma nashi ciki yake hitowa, su ya kama yamma da martani. To ana cikin haka kowa ya ga an turo wani malami na wata shi'a, ba mu san kowace shi'a ba ce, yake ya hito hili ya faɗa ba duniya, ya ce to su bambancin su da ƙur'aniyuna, su ƙur'aniyuna sun ma yarda da wanga Alƙur'ani da aga hannunsu na Warshu, wai Alƙur'ani ne. To mu ba mu yarda da ma Alƙur'anin ba ne, an caccanza shi. Su Abubakar da Umar duk sun caccanza Alƙur'ani. An tura shi wani malami ne wanda yana da wannan aƙida.
Kuma akwai masu wannan aƙida cewa daga cikin ɓangaren Shi'a akwai masu wannan, ba za mu ce dukkan Shi'a ba, amma akwai Shi'a da har yanzu ɗin nan ne cewa wanga Alƙur'ani fa ba shi ba ne, wasu ayoyi duk ba su ba ne, an caccanza su. Taharifin Alƙur'ani, da'awar taharifin Alƙur'ani, akwai littafai da dama suna nan wanda in ka diba wani littafi wanda sunan littafin Ash-Shi'atu Yaqulun, kai wannan malami Allah saka mishi da ya ce ba ƙazahi zan yi ba, ba ƙarya zan yi ba, duk abin da zan faɗi ga inda malaman su cikin littafai sun ka faɗi, kuma dukkan maganar da ya kawo sai ya faɗi littafin, ya yi hoton littafin, ya faɗi shahi, ya faɗi maɗaba'ar da ta buga littafin, ya faɗi malamin da ya rubuta littafin. Don haka sai ce sunan littafin shi Ash-Shi'atu Yaqulun, ba mu ce shi annace, don ka san akwai abin da mutum bai ce ba a ce mashi, kaga an yi mashi ƙarya. A'a, amma in mutum shi ya ce, to yanzu misali irin wannan mutum, don Allah, wanda duk ya ce shi wanga Alkur'ani ba shi ne ba, kuma suka bayan ba da misallan wasu ayoyi da babu su. To wurin da'awar taharifin Alkur'ani akwai ma wanda ya rubuta cikin littafin shi ya ce tabbat yada Abi Lahabi ba ta cikin Alkur'ani, don a ci mutuncin manzo Allah an ka zo da ita. Abu Lahabi wan baban shi ne, don mi ba a faɗi Abu Jahali ba? Don mi Alkur'ani an ka zo da Zaidu ba a faɗi cewa shi kenan ba? Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu Ali wa abna'uhu, sai ce an ka cire wannan. Da za ka karanta wani littafi wanda Ihsan Shauƙi wanda ya kawo hujjoji 100 waɗanda ya tabbatar da cewa da sun yarda da cewa an canza Alƙur'ani, juya Alƙur'ani. Jama'a, to da za a jefa ka cikin shakku gaba ɗaya, a ce ma wanga littafin ma ba shi ba ne. To shi wanga ya ce a'a, shi ya yarda Alƙur'ani shi ne, amma dai bai yarda da fassarar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai yarda da fassarar sahabbai ba da tabi'ina, shi kenan. Wanga ya ce a ba ma shi ba ne. An fahimta? To kasan mu zaka ji bala'i iri iri. A sadda ana cikin haka, wani a cikin ƙasar nan Najeriya ya hito ya tara mutane, mutane da yawa sun ga wannan kuma sun san waye wannan abu. Ya ce abin da aka cewa manzon Allah ya rasu alaihi salatu wassalamu, ya ce wallahi ba haka ba ne, kashe shi an kai. In kuna son in gaya maku wanda ya kashe ko wanda ya kashe shi, in gaya maku, rufa-rufa ce aka yi. Suka ce a faɗi malam, faɗi malam, faɗi. Mabiya masu saurare, a'udhu billahi, Allah ya isa. Ya hito hili ya ce Abubakar da Umaru da Aisha da Hafsa su ne suka murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zuba mashi guba. A ba jama'a, suka zuba mashi guba, yana ku bari, ku bari, ku bari, ba nuso, ba nuso, suka murƙushe su, suka zuba mashi guba, ya rasu. Don haka kashe manzon Allah ya yan kai shahada, kuma waɗanga su ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku ana ma yarda da waɗanga mutane sun yi wani abu na cutar da manzon Allah guda? To su wane ne masoyan manzon Allah in waɗanga ba su zama masoyan annabi ba? Wane ne Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi? Wane ne ya ce thaniya sunaini iz huma fil gari? Haba, kaga waɗannan kar abubuwa da ke ta bayyana ƙasar mu, akwai fitina iri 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 iri, ga ta nan tana ta bayyana. To menene maganin ta? Kamar da al'amari, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana. Allah gada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, don abin akwai haɗari. Ba a daɗe ba wani yaro ya dawo, shi uban ka waɗi ya dawo Kaduna, sai baban shi, uwan na fara ganin wanda ya ka arwalla ce a sai baban ya ta faɗa ma baban, baban ya gani ce kai wagga arwalla ta kai, ce eh baba ya haƙuri, ita ce arwalla Alqur'ani, ni ita ne kai. Sai ɗauko mashi hadisi, ga hadisin Sayyidina Usmanu, ga sifatu wulu'in nabi, ya ce baba gaskiya duk ban yarda da wannan ba, duk ban yarda da wannan ba. Hankalin uban nan ya tashi, ya ce ni tashi in mai maya guda, kuma dai ni ga a'a akwai hukuma, aƙida kuma ce. Kai.
Yaushe wa karantar da kai wagga aƙida? Can Kaduna ya fara halarta wani wa'azi, can ya koyo ta. Wallahi tallahi ya gaya ma baba, ya ce lalle baba, in kana hankuri kai, wallahi babu ruwana da Buhari da Musulmi da wani Risala da wani Ahalari, duk shirme ne. To abin bakin ciki, ba inda zai kai shi a hukuntar da shi. Sai aka ba shi shawara, tunda ya zama aƙida ce, kai dai ƙoƙari ka haɗa shi da malamai na sunna, a yi ta jawo hankalin shi, in Allah ya shiryar da shi shikenan. Don aƙida haɗari ce. Ga aƙida ta haƙiƙa muna ji muna gani ta bayyana cikin ƙasar mu. Su duk gaba ɗaya ma kwamma, in akwai kwamma, duk kwamma waɗanga da su gaba ɗaya. Akwai limamin da ya shigo da gudu ya ce, malam, bala'i ya kunnu garinmu, haƙiƙa gada aka faɗi ta kunnu garinmu, kuma har da ɗan shi. Su gaba ɗaya ma duk wani saɓon Allah yi suka yi, su Allah mai ce masu aljanna. Yan haƙiƙa, musiba yan haƙiƙa, in ba a mance ba, ko da marigayi Sheikh Ɗahiru Bauchi sai da ya taɓa cewa kafirai ne. Akwai wanda sun taɓa jin wannan, shi da kanshi sai da ya taɓa cewa kafirai ne. Ya ce malam, gaban shi ɗan shi ya zo an yi sallah cikin masallaci, wallahi ya ce da ya zo ya yi tsaye, ya kai kabbara, ya je ya ce Allahu Akbar, yana ta jira ya ji shi uban an gama sallah. Wallahi babu abin da ya ce sai ce, shehu, karɓan man sai an jima. Ya wuce, ba ruku'i ba sujada, shikenan ya miƙa shehu ya karɓa mishi, shikenan. Kai, to duk ƙasar da ta ce babu ruwanta da addini, don kuskuren Najeriya cewa dokoki babu ruwanta da addini, amma an yadda akwai musulmi, akwai kirista, akwai masu addinin gargajiya. A'a, Najeriya ta yadda da cewa ƙasa ce mai addinai, kuma a zo a yi doka, amma yi ma'aikatan lamuran addini ta Najeriya, jihohi duk su yi ma'aikatan lamuran addini. Kai kirista ɗin ta ga naku addini, a yi maku ma'aikata. Ku musulmi ga naku, a tabbatar da addini, alkitabu wa sunna wal ijma. Sauran saɓani na furu'a wannan dole sai an same shi na cikin gida. Da duk mutumin da ya hito da wani abu sai a kirawo shi, a tambaye shi hujja. In babu hujja, a yi mai yadda malam sarki musulmi Muhammadu Bello ya ma malam Mai Taguwa. Ai malami ne wanda malam Abdullahi ka cewa ka sahibi naqatin asalin fasadi. Ai malami ne maɓannaci, ya zo da aƙida mara kyau, amma kashe shi an kai. Ina Ja'adu? Sarki gwamna Khalid bin Abdullahi al-Qasari ranar Idul Fitr yayi layya ya yanke malam Ja'adu. Wani mugun malami ne, an ba shi kwana kwana 3 so uku so nawa ya tuba. Duk sanda ya zanna da malamai sai ce ku dai ku tuba, da ku da sarki musulmi ku tuba. Da an ka ba shi wa'adi na ƙarshe aka ce ya tuba, ya ƙi tuba. An zo sallar idi, sarki shi wannan gwamnan ya ce to ya ku jama'a, na ba ku dama bayan ya gama ku yanke layyarku. Ni yau banda waccan layya ta sunna, to zan yi layya da malam Ja'adu. Wai ba layya aka ba tunda ba layya ta ibada ba, bi ma'ana zan aika shi lahira yau. Haka an kai an ka kashi Ja'adu. Ai malami ne ya zo da ɓanna da yawa. Wasu waɗanda suka zo da abubuwa ba za a bari ba. Yanzu gwamnati ai za ta yaƙi wanda ta ga zai shishigi ga dokokin ƙasa. Yanzu a ce addini komi ana iya yi, amma yanzu muna iya ƙirƙiro jam'iyyar siyasa ba tare da mun bi dokoki ba da mi hana hukumar zaɓe muna iyawa? Muna iya ƙirƙiro local government ko state? Yanzu yau mai martaba sai ya sanarwa ya mai da Ƙaura state, headquarter birnin Ƙaura, Ƙauran Namoda. Ina ganin za a fuskance shi ko ya yi laifi. To amma ga addini yau ka ƙirƙiro da duk abin da ka ga dama kuma a ce kana da yanci. Yanzu waɗanga mutane ko kotu aka son kai su suna da yanci, suna zuwa, akwai 'yan jarida da hukukin yula wanda su haka ɗai suka jira su je su ba da kariya. Ina magana a zauna lahiya.
Wallahi ko da gwamnati da ta yi tsari a samu sauƙin rikice-rikicen addini ƙasar ga, a yi a yadda da addini, a soke can inda an ce ƙasa ce wanda ba ruwanta da addini, a ce a'a, tana da addinai, Musulunci, Kiristanci da sauran wasu addinai, a yadda a rubuta haka nan. Ai mu Musulmi mun yadda da akwai Kirista a cikin ƙasar ga ko? Kuma Kirista dole sun yadda da akwai Musulmi, kuma an yadda cikin ƙasar ga akwai yankuna na Musulmi zalla, sai dai wanda ya zo cirani. Yankuna ne na Musulmi zalla, sai wanda ya zo cirani. Su ma suna da yankuna nasu wanda za a cewa wannan yankuna na Kirista ne zalla. Masu gargajiya da mai duk suna da yankuna su, to an yarda. To amma a ba addinin kariya, a ce ga wata babban ma'aikata wadda ka kare dukkan zo da abu, sai a yi sauri a kira majalisar malamai, majalisar koli ta harkokin addini, a bata iko. Da a wancan lokaci, lokacin da sarakuna suna da ƙarhi, so nawa suka koran malami maɓannaci in ya zo, su ce ba su amince da shi ba. Idan sarki bai amince da malami ba, zai zo ya kawo mashi ɓanna bisa bayan ƙasa, alal aƙalli ko bayan Turawa yana da dama ya ce to hita ya bashi garin shi. Kaga shi kenan ne. Kaga ana sai zan cewa addinin an yi mashi alƙibla, amma ina za a cewa wai babu ruwa da addini, a ce ƙasa ce wai ba mai addini ba, babu ruwanta da addini, ina ya kaiwa? Alhali kuma da siyasar da komi dole a zo a biɗi masu addini. Kuma masu wane ne ka jefa ƙuri'a kenan? Marasa addinai ko masu addinan ne? To tun nan gaskiya gwamnatin tarayya, 'yan majalisar mu na ƙasa, sanatoci da 'yan majalisar ƙasa, a yi gyara, a yi gyara, ya zama cewa an gyara wannan. Mu dai a jihohi ba magana haka, haka yake ga constitution, amma dai a jihohi an sani ba wanda zai ce mana jihar Zamfara babu, ba ruwan shi da addini. Jihar Zamfara ba wanda zai ce mana, ba wanda zai cewa jihar Zamfara ba ta Musulmi ba ce. Jihar Zamfara 99 da ɗigo nawa duk jiha ce ta Musulmi, amma mun yarda akwai baƙi waɗanda ba Musulmi ba, kuma muna nan zanna tare da su in sun cika alƙawali. Har abada wallahi babu malamin da zai zo ya bada fatawa ya ce a je a kori Kiristan da a wuri kaza, a je a kai ma Kirista hari da a wuri kaza, a kai ma shagon wani Kirista hari, kai ga coci can a je a faɗa mata. Babu malamin da zai bada wannan fatawa, kuma ba a taɓa yi ba. An kai ta zauniyar shari'a, an ka gama. Na kalubalanci mutane, ina an ka san samar da kaddamar da shari'a an je an roshe wata coci? Ina wani wanda ba Musulmi ba da an ka taɓa kai ma hari saboda shari'a? Don Allah, mun taɓa tare hanyar Sokoto zuwa Gusau, ko Sokoto zuwa Birnin Kebbi, ko wacce hanya ta Kontagora, ko hanya da nan ne hanya ta Ƙaura, ko a tare a ce, ko kuma hanyar nan Huntuwa, a tare wanda ba Musulmi ba, amma mare shi, amma mara ba a yanke ba, a mari wanda ba Musulmi ba? An taɓa? Kaga ba wanda zai cewa shari'a ta kawo fitina, tunda shari'a ga Musulmi, ba a ce shari'a ga ta haukan wanda ba Musulmi ba, amma ya zauna ya ci gaba da kasuwanci shi. Abinda ɗaya abba zai ba wanda doka ta hana, ba zai sai da giya ba hili. Iyakan magana kenan. Kuma kowace ƙasa tana da dokokinta. Allah ba da ikon gyarawa. To fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minuna, bil qira'an Nafi'u da Ibnu Kasir da Abi Amr da Hafsu, amma saura tu'minuna ku. Na'am.
ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Wailun, bani ya tabbata, li kulli afakin, ga duk wani mai kiran ƙarya, asimin, mai yawan zunubi, yasma'u ayatin lahi, wanda zai ji ayoyin Allah na Alƙur'ani, tutula alaihi, ana karanta mashi dan ya lura, summa yusirru, sannan ya nace akan kafircin shi ko saban Allah shi, min asarrul himar uznaihi ala alafihi, watan kalma ce an yusirru ɗin nan ne, mustakbiran, yana mai girman kai daga imani. Ita wannan summa da an ce summa yusirru lil istibadil Isra, don nisantar da listibadil israri ba da sama'iha, wato saboda Listibadi, nisantar da shi na cewa bayan ya jiya, wa yajuzu an yakuna ala asalihi dai, lianna israrahu yakunu ba'da taraddudihi, ka an lam yasma'aha, kamar bai ji ba. A karanta ma mutum aya Allah kamar bai ji ba. To wannan fa ƙalubale mu kamar al'ummar musulmi muna tare da wannan ƙalubale. Ana karanta mana ayoyin Allah kamar ba mu ji ba. Da mun tashi bannan nan da Alƙur'ani mai girma ya ce gada a yi, shi kenan. Nan wani matsala take. Dukkan hane-hanen Alƙur'ani mai girma, ya an tashi wani kawai muna mutum kayan marece ma ya yi. Alƙur'ani ya ce wailul lil mudaffifina, masu tauye ma'auni kowane iri, bon ya tabbata gare su. Amma muna ji mu je mu riƙa ma'aunin nan mu tauye wurin awo na yadi da awo na nauyi da awo na lita, duka su ne ma'aunai, da awo na tifa da awo na tanki, kuma duk sai mu dage. Tankin ruwa ne zaka ce ka sai tankin ruwa, da ashe sulusai ne ka sai, ba cika tankin ba, ba gaskiya ba ne. To amma kuma mu ne fa musulmi, to nan fa ƙalubale yake. Abin tambaya, ba mu jiya ba, malamai ba su isar da saƙo ba, ba mu ji cewa an halakar da wasu ba saboda tauye ma'auni. Algushu, gada a yi gushu, amma da mun tashi sai a yi algushu, algushu cikin kasuwanci, algushu a ofisosa, amma yi ma shugaba algushu ga abin da bai sani ba, ƙarƙashin ƙasa an yi mashi algushu. Sai an ce maka to an yi gyara akan abu kaza, duk wani wanda bai cika ka'ida kaza ba, to shi bai da kaza, amma ƙarƙashin ƙasa wasu su yi algushu su mai da mai laihin, kuma wanda bai cika ka'ida ba a mai da shi, wani ma wanda ya cika ka'ida a yi nisa da shi. Shi yasa aka ce nasarar shugaba Allah ya haɗa shi da 'yan majalisar zartarwar da ba za su yi mashi algushu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in Allah na son alkhairi ga shugaba, daɗa kowane shugaba ne, to sai Allah ya azzita shi da waziri sidqin, mataimaki. Daɗa kowane waziri sidqin, duk wanda ya ba kula man da kaza to na gaskiya ne. Kai shugaba kana zanne, ga mai kulan maka da ɓangaren kaza, ga mai kulan maka da ɓangaren kaza, ga mai kaza, sannan in an zo ba da shawara kuma a baka shawara ta gaskiya. Ai shikenan, kai ni a aikin ka bibiya. A matsayin jiha wa 'yan uwa, kwamishina a ma'aikata da shi da famanan sakatare da daraktoci na wannan da mi, to su ne wakilan gwamna a wannan wuri, kuma wajibi ne su yi ma gwamna, su faɗa ma gwamna gaskiya. Sannan ai shi kwamishina dai na san kowane hali kwamishina yana da shamaki ga gwamna. Dole kwamishina a bashi dama ya yi ma gwamna bayani, tunda ai aiki ya bashi ya kula mashi da ma'aikata. Da wani abu ya taso dole kwamishina ya sauƙi ya yi sauri, shikenan. Wata rana ma ai gwamna zai kai ma kwamishina ziyara ko kawai kwamishina na sai a ce ga mai girma gwamna, ko ga mataimakin gwamna nan ya zo, ko ga mai girma sakataren gwamnati. Kwamishina na ganin sai ya ji daɗi. Ko makaranta, wanda ka kula da makaranta, ba zato ba tsammani sai ya ga ɗazu da sahe na kai ziyara ga wani malami wanda adda makaranta can ɓangare, kwaram ya gane ni na kai ziyara, sai na gado ya ji daɗi. To kaga tsakanin kwamishina, dole shi kwamishina ya gaya ma gwamna gaskiya. Ko ina tambaya, an naɗa kwamishina ne don ya yi ma gwamna fada? To mi kwamishina zai fada? Aiki za su yi, zaɓo shi ya zo mu yi aiki. Kuma taken musulunci wa qul i'malu, tashi kai, ku tashi ku yi aiki. To kaga wannan ɓangare ya samu waziri sidqin wanda ya riƙe mashi wannan wuri, can ya samu wannan, can ya. Me yasa an ka ce idan mutum gwamna, shugaba ko wani basarake ko wani ya naɗa wani, yana da wasu halaye, wasu ɓangare masu mara kyau, ana koke akan shi, amma Yana riƙe da aikin nan bisa ga amana. Sai an ka ce to ya ɗan ba su hankuri kafin a canza shi, gai saurin canza shi, ya bari sai ya samu wani wanda zai iya riƙe aikin nan. Inna khaira man ista'jarta alqawiyul amin. Fiyayyen wanda za ka ba aiki mai ƙarfi, mai amana. Sai dai in matsalar siyasa ita tana iya sa a ba wani aiki shi ɗaya matsala. Kila ana naɗa wani kwamishina saboda baban shi ne, kila an naɗa wani kwamishina saboda fati kawai an ka, to wannan dan ɗaya ka samu matsala. Amma dai duk wanda an ka ce kwamishina, to a local government daraktoci waɗanda za su yi aiki su ne wakilan ciyaman. A matsayin ƙasa ministoci su ne waɗanda a shugabannin minista madadin shugaban ƙasa yake, kamar yadda kwamishina yake madadin gwamna. To su za su tsaya su faɗa mashi da bil haƙƙi. Ku duba manzo sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi wanda bai ma naɗa shi 'yan majalisar zartarwa ba, ba an naɗa shi ba ma, tahiya fa aka za a je wurin yaƙi. Khairul bariya alaihi salatu wasalam ya ce na ba da umarni a jefar da sansanin yaƙi nan. Duk Bilal ya yi sanarwa, an kasa, an fara kahin runguna, ana kafa ma manzon Allah sallallahu alaihi tanti. Sai wani sahabi can ya matso, da yake shi manzo sallallahu alaihi wasallama mai son bayani da shi gaskiya bai tare shi, kuma bai cewa a tare mutum dan bayani. Wanga wani mutum wanda baka tsammanta ba yana iya baka bayani mai hikima. Sai ya ce yana son magana da manzo sallallahu alaihi. Annabi ya ce matso, ya Rasulallah, wannan wuri da kai yadda sansani yaƙi, Allah ne ya ce ka sauka nan? Ya ce a'a, fahimta ta ce ta yaƙi da ra'ayina na yaƙi. Ya ce to wannan wuri ni ko ga ilimin da nake da shi na sanin wurin sauka, bai dace mu sauka nan ba. In ka sauka nan ga matsala kaza, ga matsala kaza. Nan take khairul bariya alaihi salatu wassalam ya mutunta wannan shawara, ya ce a gaya masa habbai na ce a tashi. Ba kaga ilimin shi an kai wani da shi, inda sadda ya zo sai an ka ce ba ka ganin manzon Allah, ya zai yi? Shi yasa aka ce mafi sharri ga shugabanni sha makance kansu. Shehu Usmanu cikin abin nan littafin shi Usulul Adali, mafi sharri shugabanni su sha makance kansu, ba wanda zai gane su, to nan za a samu ɓanna. Diba mata Ummu Salma radiyallahu anha, ita ɗai tabba annabi shawara alaihi salatu wassalam, wadda ta zama mahita ga sahabbai 400,000 ta magana Hudaybiya. Ran annabi ya ɓaci alaihi salatu wassalam, saboda duk shugaba ya sani, duk wanda Allah ya ba shugabanci ya sani, ko malami da almajiran shi, kai ko da hakimi da mabiyan shi, uban ƙasa da mabiyan shi, emiya da ma uwayen ƙasar shi, da akwai sanda al'amari yake yin zahi, murya ta yi sama saboda wani dalili. Akwai sadda suka kallon kamar an yi shugaba laihi, su suna son su ɗauki mataki, shugaba ya ce a bari. Hudaybiya abin da ya faru kenan. Annabi ya yarjejeniya sallallahu alaihi wasallam. Cikin yarjejeniyar da ya ɗauka da kafirai akwai ban mamaki. A rubuta rubuta cewa duk musulmin da ya gudu daga cikin, watan ya gudo daga kafirai, ya tsira ya dawo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi zai mai da shi. Amma musulmin da ya gudu, amma wanda ya gudu ya koma cikin kafirai, su ba za su mai kai da shi ba. Amma mu namu, in kafir ya gudo ko musulmi ya gudo, to a mayan musu da shi. Ire-iren waɗannan sulhi, a aje yaƙi shekara 10, ba a kaza, ba a kaza, sahabbai ransu ya ɓaci. Kuma a khairul bariya ya sa hannu, kuma an zo wurin yarjejeniya, a karanta littafin yarjejeniya, ga annabi ga Suhailu, shi ka wakiltar mushrikai. Wan bismillahir rahmanir rahim, ya ce kai goge wannan, ba mu san bismillahir rahmanir rahim ba, bi ismika allahumma mun ka sani. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu shi ka rubutu. Annabi ya ce goge, mai da shi bismika allahumma. Su ba su yarda da ar-rahmanir rahim ba. Wannan shine sulhin da Muhammadu manzon Allah yayi da Quraisha.
Sallallahu
Sai ce kai goge, inda mun san manzon Allah ne da ba mu bi shi ba, ai ba gaskiya ba ne gaban shi sallallahu alaihi wasallam. Abin yayi ma Aliyu nauyi.
Ya Rasulallah, ya zan iya goge kai? Ya ce, ai ni Rasulullahi ne, ka goge. Ya ce, ya Rasulallah, abin nan ya yi man nauyi. To za a ga riwayar da ma shi annabi ya riƙa alaihi salatu wassalam, ya ce a gwada mashi wurin aka soke, ya ce a mai da shi Muhammadu na Abdullahi. Ya ce, Aliyu, ai Allah ya san ni manzon shi ne. Sahabbai sun shiga cikin to irin wannan wane. To bayan an ƙare gaba ɗaya an yi sulhi, to aje a yi aski. Annabi ya ce aje a yi aski, shikenan. Sahabbai sai sun kai nauyi, kuka ɗaya suka yi. Na ce ku tashi ku je ku yi aski, ba saba ma manzo Allah ne sun kai ba, abin ne yayi musu nauyi. To sai annabi har ya hasala sallallahu alaihi wasallam, sai shiga gida masaukin shi wurin yaƙi. Allah ya sa duk inda zai ta irin wanda yana jiwa da iyali. Ummu Salma ta ce, mi an gare ka ya Rasulullah, na ga huskarka ta canza. Ya ce, Ummu Salma, musulmi sun halaka, na ba su umarni sun kiya. Na ta ce, saurara ya Rasulullah, ala rislika, ka tausasa ma mabiyanka, tausasa ma almajiranka, bakin bin umarninka ba. Haba ya Rasulullah, waɗanga mutane da sun kaba uwayensu saboda addini, saboda kai, wani abu ne suka ganin sun shiga cikin nauyi, ka yi hankuri ya Rasulallah. Ta ba shi ruwa ya sha. Ga shawara, je ka hau tebur, ka sa kahinta ya maka tebur babba, ka tattaka ka hau, ka kira wanzamin ka gaban ka gabansu ya yi maka aski, kawai ka sauko. Haka ko an ka yi, annabi ya karɓi shawarar ta sallallahu alaihi wasallam. Ko da yayi aski an karibin duk su 400,000 ba wanda bai aski ba. Bai ce ma kowa ya aski ba, shugaba ya zo ya yi. To wannan haka ba shi illa akhrujanna walau wahdi ba. Haka sai na Abubakar ya ce, to ko ni dai sai na hita, sai dubbai sun karɓi shi, shikenan. To don haka yan uwa, akwai ban tsoro ga wannan niyya, mutum ya ji aya Allah an karanta ka allam yasma'aha, to fa bashirhu, kai albishir ga wannan, bi azabin alimin, da azaba mai raɗaɗi. To insha Allah akwai tambayoyin da an ka bari jiya, za mu dakata bakin nan. Abinda na faɗi daidai, Allah ka bani lada, ka amfanar da masu saurare. Kurakuran da na yi, Allah ka yahe. Bismillah.
Allah ya saka malamai da alkhairi. Sai dai kafin tambayoyi da saƙonni, bari mu amfani da wannan dama da Allah ga mala a yau a wannan masallaci kana karɓar bakunci mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda, Alhaji Sanusi Muhammad Ahmad Asha, wanda ya samu isuwa a wajen wani tafsiri da ake gudanarwa a daidai wani lokacin. Allah ga mala.
To Allah ya taimake ka, muna maraba.
An kai da kai da sauran su ko ka mai madan malam na makaranta da zuwa.
Masha Allah.
Sai tambayoyi. Allah ga mala, wannan daga waɗansu bayan Allah suka ce Allah ga
Mai martaba yana yi, kila abin da za mu iya cewa duk mai yin abu za a cewa ƙari.
Na.
Harka ta addini da taimaka ma addini abu ne wanda ya gada. Abinda an masaniya ta farko ga kakan shi, shi wancan dattijo Ahmad Asha, Allah ji kanshi da rahama.
Amin.
Allah shi a shaidu da wannan kaliya ta faru Dogon Kaɗe tun shekaru da dama. Ni na je Dogon Kaɗe, zan je wa'azi Gusami. To matsala, ina zuwa duk masallatan nan ba a yi sallar la'asar. Ni diba masallatai, sai ni fita biɗa ina zai jam'in la'asar, saboda malamai sun faɗa mana tun wannan lokaci haɗari da gangan kamar jam'i. Ina zuwa inda shi dattijon nan ka sauka, ni dai sai na ga za a yi sallah a can inda shi mai martaba ka sauka nan Dogon Kaɗe. Da na ga za a yi sallah, sai ni zo, ko da ma na yi arwalla, an yi sahu haka, sai ni shigo. Da na ga sahu bai cika ba, sai ni shigo. Ina shigowa haka, ashe nan kusa da mai martaba, ni ban san shi ba. Sai da wani dogari ya riƙe hannuna haka zai jaye ke, sai dattijon na ya riƙo hannuna ya mai kai da ni ciki, muka yi sallah nan ka faɗa ka faɗa, ina ƙarami, muka yi sallah tare da shi. Da aka kare ni cewa ne wannan, sai aka ce mani mai martaba Sarkin Kiyawa Ƙaura ne, shi ne wannan ne. To kaga su sun janye ni, shi ya mai kai cewa a daidaita sahu, kuma ni da nan ina ta ɗauki abin in ɗan yi haka haka dai, amma yana ƙoƙarin kafata da kafa shi su haɗe.
A daidaita sahu.
Allah ji kanshi da rahama.
Amin.
Da kuma mahaifin shi wanda duk ya sha zuwa wurin nan ne. To kuma shi ma dai muna yaba ma ƙoƙarin da ya kai a masarautar shi na haɗin kan al'ummar shi da kuma taimaka ma addini. Muna roƙo gare shi kamar bisa irin wannan sai mai martaba, Allah ya ba da ikon ƙara kulawa Da ƙara riƙa mutane sosai da taimaka ma duk masu taimaka ma addini, musamman hukumar Hizba. Duk hukumar Hizba ta samu nasarar masarauta ta ba ta ƙarfin gwiwa, to za a yi yaƙi da amru wata miyagun ayyuka ƙwarai da gaske. Allah sa a dace.
Amin.
Da ya biya shi sai ya miƙa mishi keke napep, takardu da kuɗi, shi kenan. Amma jinginar da bai halatta a wannan kenan a yi jinginar da ya halatta a yi amfani da ita, wadda ta ciniki. Ɗan kasuwa ne ka riƙe ma haƙƙi ko ka yi ciniki, sai ce to bari in karɓi abin ka jingina ta kasuwanci, waccan tarance yau ta farko tarance, ranta man ₦100,000, sai ce to sai in kana bani wani abu jingina in riƙe, to ita ce waccan ba amfani da ita. Amma ta kasuwanci, sayan man da abu kaza in baka kuɗi, to bani wani abu in riƙe, in ka bani kuɗi na in biya, wagga ita a kasuwanci, to ita ba lahi a yi amfani da ita. In littafi ne ana karantawa, amma ita waccan ko littafi ne ba a karantawa, sai in ka nemi izinin ka karanta. Wannan shi ne.
Wannan ita ma daga wata baiwa Allah ya ce, Allah gafarta malam, shin ko ya halatta mace ta yi sallah da pampers wanda adda najasa a ciki?
Eh, malamai sun yi fatawa akan wannan, cewa idan ya tabbata babu abin da ka hitowa daga ciki, an tsare, an tsaure shi sosai, najasar ba za ta gangaro ba, to an yi wannan magana. Malamai sun hitar da fatawa mai sunan hukumus salati ma'a hamli tiflin yalbasu bambas fihi najasa. Har fatawa majalisar malamai ta yi akan ci, sunanta kenan, hukuncin mace ta yi sallah tana ɗauke da yaron da yana ɗauke da bambas, shine amina ne ke
Ko kunzugu pampers.
Eh, ko da ma su ma da shi ma larabci su yi mashi suna akan nan, ya ce wanda akwai najasa ciki. An fahimta? Su Laraba banda wannan akwai wani suna da suka yi mashi.
Nan ana cewa ko bayan kashin kuɗin ka a bola.
Oh, na fahimta. A larabci, ina masu larabci, akwai sunan da aka yi mashi, dole masa masu larabci nan ne ba mu tashi sai sun waɗa mana sunan shi da larabci. Bambas, banda bam, eh eh, wannan shi haka yake. To banda wannan akwai wani suna da suke mashi su Larabawa, ko banda wanga an yi ɗauko shi daga Turanci. Yawwa, akwai kuma shi wasu wani suna da suka yi mashi, a duba za a gane shi. In masu larabci ba su kawo ba sai a diba sai a hita abin nan. To mu je.
To sai wannan shi ma dai ya yi gaisuwa da fatan alheri da kuma addu'a ga iyayen malam da sauran al'umma baki ɗaya. Ya ce Allah gafarta malam, akwai wani bawan Allah ban san shi ba bai san ni ba, amma ya lura da halin da yake ciki kuma na rashin lafiya. Allah gafarta malam, ya ce wannan bawan Allah ya ɗauki nauyin yi mashi magani. Ya ce don Allah yana neman malam da sauran al'umma su yi ma wannan bawan Allah addu'a bisa taimakon da ya mashi.
To muna Allah saka mashi da alkhairi.
Allah ya saka mashi da alheri.
Su ne an masu hannun baiwa, masu jinƙai, masu shahi ma bayin Allah hawaye. Wannan mutane rahama ne cikin al'umma. Allah ƙara mana yawan su, Allah ya ƙara musu arziki da wadata. Na'am.
Wannan suka ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam, iyalan gidan Muhammadu Jalingo sun aiko da sadakar kuɗi ₦3,000 suna barin addu'a ga mahaifiyarsu, Allah ya yi mata rahama da ita da dukkanin musulmi baki ɗaya.
To muna yi musu addu'a. Jalingo wannan dan kwamitin masallaci.
To.
O Jalingo wannan ko? Wato masha Allah, direba makwabcin mu, direba wanda muka sallah da shi ko yaushe.
Masha Allah.
Yana da ƙoƙarin sallah. Muna da mutanen da muna shaidunsu da ƙoƙarin sallah. Ƙarin wasiyar da muka yi masu da aka shaidunsu da ƙoƙarin sallah, muna yi masu wasiya su yi ƙoƙarin zuwa karatu. An gane, don a gyara sallah. Suna ƙoƙarin sallah, duk waɗanda an masallaci za su shaide su. Na'am.
Sai saƙonni kamar haka. Wata hajiya ta ba da ₦1,000 neman addu'a Allah ya shirya mata da ɗiyanta, ya gafarta wa mahaifanta. An aiko da Alkur'ani mai girma guda biyu neman addu'a ta hannun malam. Wata mata ta aiko da ₦3,000 wakafi ga iyayenta da ita kanta. Wata baiwa Allah ta aiko da ₦200 neman addu'a. Wani bawan Allah ya ba da ₦200 neman addu'a. Wata malam Wadatau ya ba da ₦500 neman addu'a ga iyalansa da shi kansa. Wata mata ta ba da ₦500 neman addu'a. Uban ƙasar, mai girma uban Ƙasar Kagara ya aiko da naira kuɗi naira 50,000 ga kwamitin marayu ta hannun Aliyu Fawas, mai girma Aliyu Fawas Kagara. Wata mata daga 'Yar Baki ta ba da naira 200 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 neman addu'a. An aiko da naira 10,000 domin sayan ruwa aiki a masallaci neman addu'a. Iyalan gidan
Ruwan ciyarwa.
Na.
Masu ciyarwa, kwamitin ciyarwa. Ba ruwan aiki ba. Ba na magaya ke ba ne waɗanda. Na kwamitin ciyarwa ne. Na'am.
Wani To, masha Allah.
an ka aiko da saƙon. Allah karɓa musu gaba ɗaya, saka musu da alkhairi.
Amin. Wani ya aiko da kuɗi naira 10,000 domin sayan ruwan aikin masallaci, wanda su ne malam ya ƙara bayani.
Aikin masallaci, ciyarwa.
To, ciyarwa. Da kuma neman addu'a ga iyalan gidan Alhaji Abubakar Ɗanlele, suna neman a yi mashi addu'a, Allah ka ji kanshi da rahama.
To Allah ji kanshi da iyayen shi da sauran waɗanda suka gabata.
Amin. An aiko da dabino neman addu'a ga bukatu. Principal ta Government Girls Arabic Secondary School Unguwar Zarma ta aiko da Alkur'ani mai girma guda uku neman addu'a ta hannun Awwal Umar. Wata mata ta daga Barakallahu ta aiko da naira 1,000 neman addu'a. An aiko da Alkur'ani mai girma guda neman addu'a ta hannun Aliyu Accountant. Wani bawan Allah ya ba naira 5,000 domin a sayi fom ga masu shiga itikafi. Wata bayan Allah ta ba da naira 500 neman addu'a. An aiko da naira 50 neman addu'a. Wata mata ta aiko da naira 500 neman addu'a ga iyayenta. An aiko da naira 400 a yi ma Malam Muhammadu mai wa'azi More addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Waɗannan su ne saƙonninmu na wannan rana.
To, Malam Muhammadu mai wa'azi Eh?
More. Na juya.
Babana kenan, to bashin babana ne. To Allah ba shi lafiya da sauran marasa lahiyan mu, Allah ba su lafiya, sauran waɗanda aka yi ma addu'o'i da waɗanda 'ya'yansu ba su samu mazan aure ba, Allah ka ba su, da waɗanda sun samu mazan auren ba su da abin yi, Allah ka ba su, da waɗanda a cikin mawuyacin hali. Akwai iyalan Malam Zubairu Muhammad, babban jami'in prison mai ritaya, wanda an yi mata aiki, to amma dai tana nan tana samun sauƙi, Allah ka ba ta lafiya, da sauran marasa lahiyan mu. Akwai matar Dr. Lukman, Allah ya mata rasuwa a jiya, to Allah gafarta mata. Da wata ɓoye Allah ɗazu ana wurin wadda yaron ta faɗa cikin rijiya, to Allah ji kanshi. Allah ka ba marasa lahiyar mu lafiya, waɗanda an kai garkuwa da su Allah ka ba su mafita. Allah ka taimaki shugabannin mu, ka haskaka musu wajen jagorancin da ka ɗora musu. Allah ka tsare mu da tsarin ka, ka kare mu da kariyarka. Wannan babban rashi na Sheikh Malam Zakariya Kaura, muna roƙo ga Allah ya gafarta ma Malam Zakariya Shehu Kaura. Muna mai martaba ta'aziyya da sauran al'umma baki ɗaya. Allah ji kanshi da rahama, Allah ji kan marigayen mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Amin ya.